Tarihin rayuwar ɗan Fodiyo, in ka zauna ka karance ta da kyau, ta yi daidai da tarihin rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahab. A lokacin da waɗannan bayan Allah suka zo suna da'awa, suna faɗa da munanan abubuwa ne waɗanda wasu miyagun azzalimai suka ainihin ɗauki waɗannan abubuwan a matsayin addini. To amma abin takaici, su jama'ar gari waɗanda ba malamai ba, ba sa fahimtar ma'aunin waɗannan abubuwan a bisa hasken shari'a. Amma su malamai suna fahimtar 100% abin da su ɗan Fodiyo suke faɗi. Shi yasa, kamar yadda na sha faɗi, Sarkin Zazzau Jatau, tun a wancan lokacin da yake malami ne masani, yana jin labarin da'awar ɗan Fodiyo kawai sai ya ba da kai, sai ya amsa. Har sai aka zarge shi da cewa dan ɗan uwan shi ne Bafulatani, ba wai ya bi da'awar dan Allah ba ne. Ya ce a shi bai ma san shi ba, labari ne da yadda surar da'awar ta zo mishi kawai ya tabbatar da cewa gaskiya ce. Hakanan ya faru ga ainihin Muhammadu dan Abdulwahab. A lokacin da Al'amiru San'ani ya ji labarin da'awar mai littafin Subulus Salam, yana ƙasar Yaman, shi ma kai tsaye sai ya amsa cewa gaskiya ce, har ya rera baitocin waƙoƙi masu tsawo waɗanda ainihin yake yaba wa da'awar, tare da cewa bai taɓa ganin Muhammad bin Abdulwahab ba.